Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا والدينا أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana masu kallonmu nesa da kusa, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi mun dawo magana akan mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna yi wa malumanmu addu'a tun daga Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa, da babban malaminsa. Muna yi wa halifan Mala Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir addu'a da shi da mataimakansa baki ɗaya. Allah ka tsare mana su, Allah ka ba mu daman yi musu da'a kamar yadda kake so ka yadda da su. To mun kwana muna addu'a ga Alhaji Sani Ahmad wanda ya ɗauki nauyin wannan kissa na matan manzon Allah babban gida, wanda yake manaja ne na Mega Central Area a cikin Abuja. Allah ya tsare mutuncinsa da addininsa, ya tsare zuriyarsa, ya biya bukatunsa, ya ɗaukaka shi. Allah sa sauran mawadata su yi koyi da irin waɗannan mutane na yada wannan da'awa ta addinin musulunci ko na addinin musulunci. To mun kwana magana akan ahli baitin rasul, yadda aka tsara musu yadda za su rinka magana da mazaje, yadda kuma za su yi hulɗa da mazaje, hulɗa tsakanin su da matan annabi sai an sa hijabi. Don haka ne ashe matan annabi iyayenmu sai an sa hijabi tsakaninmu da su, kuma ba hira tsakaninmu da su, kuma ba taɗi tsakaninmu da su. Sai dai bai hana a zo a yi tambaya ba, ko a zo a nemi wani abu, ko a zo a karɓi wani abu, a yi dai yadda shari'a ta ce. Mu'amala ce tsakanin 'ya'ya da iyayensu, amma ba mu'amala ta hira na zaƙin baki da sauran abubuwa da ya shafi kai yadda za ka yi da matarka, ba dama ka yi da matar manzon Allah sallallahu alaihi. Su kuma yadda za su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taɗinsu da rayuwarsu, to ba dama su yi irin haka da wasu. Shine ma mun muka ja hankalin mata waɗanda ke ha'intan mazajensu su rinka ɗaukan koko ba direban ba, mata da kanta za ta ɗauki mota ta je ta ainihin shashagalinta da wanda take so, ta dawo da sunan matar aure. Wace irin aure, wani irin aure ne mu wayanne irin al'umma ne? Al'umman manzon Allah ne. Ga babban gida ana musu gargaɗi saboda ba ido bai na anfasar rijal wan nisa, a nesanta tsakanin maza da mata haɗari ne. Ba wanda zai zauna ga shi ga mace sai dai shedan shine na uku. Haɗari ne in ta rarrame ka ka gudu, kada ka yadda, saboda shedan ba shi da kibiya ko mashi ko takobi mai yanka ɗaya ga yawo jini na wuce irin mace. Iza kharajat mar'a istashrafaha shaitan, idan mace ta fita to shaitan sai ya kara mata ado, kara mata kwalliya, sai ta rinka maɗe kai. Dole an ka kalle ta ma in ba Allah ya tsare ka ba ka sake kallon ta har sai ta ɓace, saboda shaitan ya kara mata ƙawa, ya kara mata kyau. To Allah ka tsare mu da irin waɗannan mata za su ɗauki direbansu su rinka saduwa da shi, za su ɗauki yaran gida su rinka saduwa da su, ko su je su bar gidan mazajensu su je kuma neman wasu mazaje daban, saboda ita tana gani ya ce kuma ai yar boko ce, ta karantu, tana aiki.
Kuma da haka ita ma tana da hurriya, wata ma har tafi mijin ƙarfi, ya zama mijin hajiya sai yadda ta sarrafa. To a musulunci babu haka. Musulunci komi darajanki komi girmanki, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne masu gida, su ne shugabanni, ragama yana hannunsu. In ya ce eh, eh, in ya ce a'a, to a'a. Kuma ba wai fin ƙarfinki ne ba, ba wai a'a wato hakan tilas ba ne, a'a, bin Allah ne, haka Allah ya tsara. Kina so ki samu yardan Allah da gidan lahira da aljanna, to ki bi mijinki. Amma ya zama ke ne shi ke binki, to kin ga alal aksi kenan, laifi na kanki. Allah ya tsare mu. Don haka an ci gaba da Allah mai girma ɗaukaka yana cewa wa qarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarrujul jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahli al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Kun ji tsarkake gidan manzon Allah. Duk waɗannan dokoki da ake tsarawa ana so ne a tsarkake. In mace ta je ta cakuɗi da namiji a hotel, ki shiga gidan rawa, gidan kiɗa, ana disco da maza da mata, wai kina da aure kina da miji. Ko kuma idan aka yi auren alhalin a gode wa Allah sai a shirya cultural party, a tara maza da mata, a zo a yanka kek. An zama Yahudu da Nasara, aikin su kenan. Dama su Yahudu ba abin da yake gaban su sai rayuwar duniya. To kin ga kina nan a musulma, yana nan mijinki a musulmi, amma laysa min al-islam fi shay, ba ku da komi na musulunci sai dai sunan. Allah ka tsare mu. Ku duba mutan babban gida ce su zauna a cikin gidansu. Matan annabi fa wa zai sha'awansu, wa zai neme su, masu daraja da girma, saboda dokokin Allah ya tsare su. Amma duk da haka gashi nan Allah yana gaya musu wa qarna fi buyutikum, ku zauna a cikin gidaddajinku, wala tabarrajna tabarrujul jahiliyatul ula, irin fitan jahiliya waɗanda ba su da ƙur'ani, waɗanda ba su da shari'a, waɗanda ba su da addini. Mace ta fita daga ita sai me, sai siket. Wata ma ta fita da gown, mamanta a waje, kirjinta a waje, kanta a waje, ga duwawunta kuma ana gani. Wani irin addini ne haka? Yaya matan mu za su zama Yahudawa? Ya za mu bar 'ya'yanmu su rinka irin wannan fita? Wata ma an ta sa ainihin rigan har ta bar shara suna show me your body, wai tana nuna maka ainihin wato sharabanta. Kuskure ne, Yahudu ne. Mu kiyaye haka. ‘Ya'yanmu mata mu san irin tufafin da za su sa. Matanmu na aure mu san irin tufafin da za su sa in za su fita. In a gida suka yi tsakanin miji da mata, to wannan halal malak, babu laifi. Irin tufafin da za ta sa maka domin ka yi sha'awanta, to wannan ya yi kyau a gida, ya tsaya a gida ɗin da kai da matarka, sirri ne duk abin da kuka yi. Kuma don haka hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, su tufafinku ne kuma tufafinku ne. Ke ma ki san irin sutura mai kyau mai ado wanda za ki rinka sawa in mijinki yana nan. Kar kuma mijinki yana nan ki rinka sa baƙaƙen kaya har da hijabi a gaban mijinki. A'a, fita ne, kada ki yadda ki fita da mai gyale. Akwai wani gyale da suke yafa ne, yafa wai rakani gantali. Haka kaga ba addini a rakani gantali. Da haka musa ido wa suturorin da ake ɗinkawa a wannan lokaci. Yahudanci fa ya shiga. Annabi ya ce la tattabi anna sanana man kana qablakum hazu al-qudda bil qudda walau dakhalu juhar dabbin la dakhaltumuh. Annabi ya ce wallahi za ku bi son wanda suka zo kafin ku. La tattabi anna sanan, irin sunnoni, irin hanyoyin waɗanda suka zo kafin ku. Sahabban annabi an ba su gane abu sai su tambaya, man hum ya Rasulallah, su wane ne? Yahudu wan nasara? Ya ce Yahuda da Nasara. Ya ce fa man, su wane ne ba su ba? Walau dakhalu juhari dabbi, ko da za su shiga ramin damo sai kun shiga, ko da za su shiga ramin kiyashi, jan kiyashi dan kankani ɗin nan ya shiga ramin, kuma musulmai sai kun shiga saboda bala'in koyi da su. Hazuwar quzza bil quzza.
Sau da ƙafa. Kun gani, kaman menene kibiya da kwari, a sa kibiya ta zauna a cikin gidan daram daram, ta zauna a cikin gidan. To haka za a zauna kan ɗabi'an Yahudu, a zauna cip cip. Abin da suke yi shine musulmai ma a yau suke yi, wajen tufafi, wajen ado, wajen aure, wajen tafiye-tafiye, komi. Haka Allah ka tsare mu. Naka lokaci yayi da mutane za su sa wato tunani akan wannan hadisi, la tattabi anna sanana man kana qablakum hazu al-quzza bil quzza, in sau da kafa. Don haka ne rayuwa kamar annabi yana raye da mu, gashi nan abin ya yaɗu a cikin matan da kuma 'ya'yan musulmai ma, 'yan mata da za su fita, mace ta fita da siket, ta fita ba ruwanta da hijabi. To ga matan gidan annabi, Allah yana cewa wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidaddajinku, kada ku fita kamar yadda ake fita irin fita irin na jahiliya. Wa aqimna salata, wata ma kasuwanni da ita za a ci, kasuwan Mangu, kasuwan Barikin Ladi, kasuwan Saya, kasuwanni dai ga suna Kano, ta je ta so sai su yi ta kikikaka da mijinta, ya tafa sai ta je, wata ma har ta tashi ta je Lagos so kaya. Ba za ki aika ba, ba hana ki kasuwanci ba, amma mace mai aure ki shiga mota kafaɗa da kafaɗa da namiji daga nan har zuwa Kano, kafaɗa da kafaɗa da namiji daga nan har zuwa Lagos. To anya negative da positive, ba ido bai na anfasin rijal, ya abin yake ne mata? Ba hana kike saya ki sayar ba, amma ya zama akan tsari da shari'a ta yadda. Ba hana kike fita ba sayayya a kasuwa ne, walle kuma ke kaje kasuwa, to ba laifi inda rura ya kama. Ba hana ki zuwa asibiti ba inda rura, ba hana ki zuwa gaida ma'aifanki ba, ba hana ki zuwa dubo yan uwanki ba, zumunci duk zai yi, amma ya zama da tsari irin na musulunci. Ki sa tufafi mai isasshe mai yalwa, ki sa lulluɓe lublub har zuwa ƙasa, yadda babu wani mutumin da zai ganki ya yi tsammanin wannan ke fasika ce, ko ya yi tsammanin ma ya yi magana da ke. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. Kun ji ko? Manzon Allah doka yana farawa ne daga gida. Ya ayyuhan nabi, ya manzon Allah, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka, hatta 'ya'yanmu mata ƙanana musabar musu tun daga shekara 3 a ɗinka mata hijab, ba kawai iyakan ainihin wato kai ba, kamar wanda ake half hijabi, hijabi rabi da rabi, a rufe gashi kawai, sauran jikin kuma duk yana waje. Ko yaranmu mu yi musu hijabi har zuwa ƙasa. Allah ka samu iya. Doka ne ba, kuma ba wai cutarwa ba ne, akwai lada, shari'a ce ta Allah. Haka yana hana fitina, yana hana a yi faɗe wa matarka, yana hana a yi wa ‘yarka faɗe, yana iya a yi wa ƙanwarka ko yarka ko ‘yar uwarka faɗe. Amma ka ga mace tsirara, wata ma ita ce za ta tada hankalin namiji da ya ganta, shi kuma ko da ƙarfi ko ta yadda ko bata yadda ba, tunda ya fi ta ƙarfi sai su sadu da ita. Su suka buɗe ƙofa, ku mata kuka buɗe ƙofa. Amma mace ta yi lulluɓe ta fitar da hijabi mai kyau, ba sai kin sa baƙi ba, ki sa hijabinki wanda ba za a ga wani a sharaɓa naki ba, ba za a ga gabanki ba, ba za a ga bayanki ba, ba za a ga gashinki ba. Kyau. In ma ya samu cikakken hijabi a sa niqab, inda ma ba za a gane fara ce ko baka ba ce, kyakkyawa ce ko a'a. Kin ga sai ki fita salin alu, ki je ki dawo lafiya, kuma ba mai taɓa ki, kuma ga yaddan Allah. Qul li azwajika wa nisa'il mu'minin, a gaya wa mata na muminai, kenan ba duk mata ba ne muminai, wanda suka tsare suka kiyaye, to yana nuna ta kai martabar mumina. Wanda kuma kai taki, to sai ka bacca, ba yadda za ka yi da ita, kai dai kada ka yi shiru, ka yi ta faɗa. Amma in ka ƙi to ka yadda kenan. Amma in ka faɗa ka faɗa ita ta ƙi, ni fa ba yadda za ka tsara min rayuwa yadda nake so zan yi, to shi kenan. Kar kuma cewa bari na sake ta, an ka sake ta sai ta daɗa lalacewa. Sai ka yi haƙuri, Ka zauna da ita hakan nan, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Zai wu tsakanin yau da gobe kila ta gyara, tana jin wa'azi har dai shirya ya zo mata. Kaga an ka sake ta ta je ta samu yan iska irin ta, kaga wata ma kila daga nan sai ta karuwance, sai ta bar aura. Haka mu yi haƙuri da su haka, illa mu gaya musu wa ma ala rasul illa al balagh. Kai ba mai tilasta mutane ba ne, a'a, kuma za ka yi faɗa da ita ba ko ka ɗauke ta ta ƙi sa hijabi ko a'a, kai dai ka gaya mata ka kuma nuna dokoki ne ba naka ba, na Allah. In ta bi shi kenan, an ba ta bi ba kai dai ka gaya mata, kaga an zauna lafiya. Ba ana cewa ka sake ta ba, ka zauna da matarka haka, amma fa ta bi Allah. To kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya matan mu'min yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sake mayafansu tun daga kai ta yafa har zuwa ƙasa har zuwa diga-digi, zalika adna an yu'rafna, wannan za a san su. Wala yu'zaina, ba za a cutar da mace ba idan aka ganta a cikakken sutura mai tsari, mai kyau, isasshe, mai yalwa, ba wani abu da za ka gani a jikinta ma balle ka yi sha'awa. Sai ta fita lafiya ta dawo lafiya, ga aminci, ga tsari, ga kuma lada. To ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ku fita, amma an fita ya kama ana iya fita na darura. Allah mai girma ɗaukaka ce abin da za ku yi shine aqimna salata, tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Innama yuridu Allah. Me yasa ake shimfiɗa irin wannan dokoki ne? Yana da dalili. Me yasa ake shimfiɗa irin wannan dokoki ne? Don a tsarkake mutum, baya cikin fasikai, baka cikin mutanen banza. A ce kai wani mutumin kirki ne, ya tsare kansa, ya tsare addini. Kai wancan mutumiyar kirki ce, mai addini, mai tsarki, mai tsantseni, mai taka tsantsan, gashi nan. Liyudhhiba ankum ar-rijsa, don Allah ya tafiyar da kasanta. Ahlal bai, ya ku mutan wannan babban gida, yutahhirukum, Allah yana so ne ya tsarkake ku tathira, kyakkyawan tsarkakewa. Ashe idan haka ne zai tsarkake matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to matan mu ma aula ya kamata, tunda su tsarkakakku ne. Ana yin haka ne a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Matan annabi ba za su yi duk wani alfasha ba ko wani aikin laifi, amma dai a gaya musu su kiyaye. Sayyidina Abu Huraira ya ga wata mace ta rangada ado, ta sa turare za ta je, ya ce ila aina ya amatullah, ya ke baiwa Allah ina? Ta ce za ta je masallacin juma'a. Ya ce a ki koma gida ki yi sallah a ɗakinki, ya fi ki je masallacin juma'a, kuma ki je ki wanke wannan turare. In za ki fita wani lokaci kar ki sa turare. Idan mace ta sa turare ta fita daga gidan mijinta, to a littafin Allah sunanta zaniya, mazinaciya. To ya ku mata, ina mata masu sai ta zaɓi number one turaren wanda ko baka ji takunta ba to za ka ji ƙanshi, za ka waiwayo. To kaga ai shaidan zai raka ta. An yadda kowane irin turare ke sa da ke da mijinki a gida, kowane irin tufafi mai kyau mai shara-shara wanda zai jawo hankalin mijinki duk ki sha, daga ke sai shi, halal malak. Amma ki fita, to wannan ka shari'a ce. Abin da yasa ake faɗan wannan saboda a tsarkake ki, saboda ki zama mutumiyar kirki a wajen Allah, ki zama mutumiyar kirki a wajen mala'iku, ki zama mutumiyar kirki duk inda kike an ga mace mai addini. Wannan shine dokokin musulunci. Allah mai girma ɗaukaka yana saukarwa ahli baitin rasul, mutan gidan manzon Allah, wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Ku tuna mana a gidan ku fa Qur'ani ya sauka, a gidan ku fa Jibrilu ke zuwa da wahayi bayan wahayi. To yaya gidan da ake karantarwa, ya gidan da Qur'ani ya sauka kuma za a samu wani alfasha, ko a samu wani fasikanci, ko a samu wani aikin laifi? Kada ku yi haka da haka. Kada ku manta da darajanku, ku duba darajar da aka yi a wannan gida. Allah mai girma ɗaukaka yana tunatar da ku girman gida. Min ayatul lahi wal hikima, an ce hikima shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fassara alqur'ani. Shi ma hadisan Jibril yake karantar da shi, sai dai shi ba qur'ani ba ne.
Shi yasa akwai hadisul qudusi. Shi kamar yadda malamai suka ce, hadisul qudusi zai zo ma'anahu min Allah wa lafzuhu min rasul, ma'anansa daga Allah amma lafazin annabi yake cewa Allah ya ce: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman wala tazalamu." Annabi ne ya faɗa ma ya ce Allah ya ce, kenan daga Allah ma'anan, lafazin kuma daga manzon Allah. Shi kuma hadisin nabi shi ne, amma ana masa ilhami ne, yadda malaman hadisi suke, ana Allah sai ya sanar da shi abu, sai ka ga ya faɗa, sai ya zama shari'a, ya zama hikima. Rigar hikima shine malaman suna suke fassara hikiman nan shine ba wai hikima da dabara ba, a sunna da manzon Allah ya fassara alqur'ani: "Inna Allah kana latifan khabir." Allah mai tausasawa ne kuma zai ba da labarin duk abin da aka aikata. Bayan Allah ya shiga gidan manzon Allah, sai kuma ya shiga musulman duniya gaba ɗaya. Abin da ya wajaba a kansu ya wajaba a kan musulmi, abin da ya wajaba a kan maza ya wajaba a kan mata. Sallah wajibi ne akan namiji, sallah wajiba ce akan mace. Azumi wajibi ne akan namiji, azumi wajiba ne akan mace. Hajji wajibi ne akan namiji, haka kuma wajibi ne akan mace. Haka hajji wajibi ne akan namiji, haka kuma wajibi ne akan ya mace. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Kunji musulmi namiji, Allah ce kuma da musulma mace, sai ce mumini namiji, sai Allah ce da mumina mace, sai ce mai biyayya namiji da kuma mace mai biyayya, sai ce masu gaskiya maza da kuma masu gaskiya mata, da kuma masu haƙuri maza da kuma masu haƙuri mata, da masu tsoron Allah maza da masu ƙasƙantar da kai mata, da masu sadaka maza da masu sadaka mata, da masu azumi maza da masu azumi mata, da masu tsare kansu maza da masu tsare kansu mata. Allah mai girma da ɗaukaka ya yabi waɗannan mutane wa zakirin Allah kasira, da masu ambatan Allah. Ambatan Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, ka ambaci Allah. La haula wala quwwata illa billah, ka ambaci Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ambaci Allah. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Wannan su ne ambatan Allah wanda ake so mumini ko yaushe yana bakinsa ratsabun bi zikrillah, ya zama jike da ambatan Allah. Allah ce fa zukuruni azkurkum. Kin yi sallah ne ki tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ki yi tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33, ki cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kin ga kin samu 100, waye kai ki lada? Sai idan mutum yayi wannan abin da kika yi. Hafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani lirrahman. Allah ya ce masu so, annabi ya ce magana ce amma mai sauƙi, subhanallah, saqilatani mai nauyi a mizani, kuma habibatani lirrahman, abun soyayya, abun so ga Allah. Allah yana son ya ji bawa yana ambatonsa. To menene sakamakon wannan? Addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Duk wanda suka siffantu da irin wayannan sifofi, to Allah ya tanada musu babban gafara da lada mai girma. Allah ka samu mutum gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kara wa annabi wasila. Allah ka sa matan mu su yi koyi da waɗannan mata tsarkakakku yardaddu waɗanda Allah ya ambace su a cikin littafinsa ila yawmil qiyama, ila an yarisallah al-ardha wa man alaiha, har Allah ya gaje ƙasa da waɗanda ke ciki, ba za a manta su ba. Yutla. Allahu akbar. Muna roƙon Allah ya sakawa Alhaji Sani Ahmad Talba, wanda ya ɗauki nauyin wannan ainihin kissa na matan manzon Allah, matan babban gida. Allah ya saka masa da alkhairi, ya bunƙasa harkokinsa, wato na Abuja Mega Central Area, Alhaji Sani Ahmad Talban Borno. Mu sake saduwa akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo ni ku ji labarin Sayyida Hafsa. Allah ya kara mata yadda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.